Dukkan wanda ya haddace Alƙur'ani, in dai karatun mai kyau yayi, to yayi bunanci. Ya sani ko bai sani ba. Duk wani wanda ya kalli wani abu a cikin wannan taron, ƙwaya ɗaya ko biyu, wanda wani sai ya fahimci wannan abun bai dace a yi shi ba, ko kuma ya gano shi abun kamar haramun ne, ko kuma a shi na ganin abun an yi wasa da Alƙur'ani. Idan yana wanda yake ce an yi wasa da Ƙur'ani, so yake kaddara mana mun zama kafirai, tunda annabi wani ya kawo wata aya, la ta'tabiru qad kafartum ba'da imanikum, kenan yana kaddara mun zama kafirai. Sai ya zo ya same mu, ni Alin Dawanau, ko ya sami gwani Ibrahim Mai Dahara, ko ya sami gwani Isa Kashahara, ko ya samu gwani Alasan Duniyar Kwami a cikin matasa, ko ya samu gwani Aminu Darakta, ko ya samu gwani Aminu Dan Malam, ko ya samu Barde gwani Saminu. To sai ya mishi bayani yadda zai iya ganewa in yana buƙatar ya gane. Sunana Ali Abdullahi, ana yi lakabi da Alin Dawanau. Ita dai wannan wata rana ce wadda muka yi ta, muka tsaro ta don ta tuna mana rayuwarmu ta baya a lokacin da ana cikin gwagwarmayar neman Alƙur'ani. Duk irin wannan sifar da ganka a cikin wannan taron, to a wancan rayuwar da muka yi baya akan iya samun mutane a irin wannan sifa ɗin akan harkar neman ya za a haddace Alƙur'ani, a san kuma yaya yanayin da ake rubuta Ƙur'ani yake. Shi yasa muka ga akwai fa'ida mu tuno irin wancan abin na baya, mu haɗa 'yan uwanmu mu 'yan tsangaya da kuma masoyanmu don mu taru, mu ga junanmu, mu tuno wancan abin namu da muka yi a baya, don mutane su fahimci cewa ita wannan hanyar ta kowace irin yanayi ana iya neman haddace Alƙur'ani a cikinta. Shi sa za ga wani da kaya marasa kyau, kaga kuma wanda kaya masu kyau a jikinsu. Kenan a wancan lokacin ma kana iya ganin mutum da kaya marasa kyau, kuma ka ga wani a nan lokacin kuma da kaya masu kyau a jikin shi. To wannan shi ne kamar kusan makasudi na shi wannan taro da muka tsaro.
Kamar waɗanne rukuni ne na alarammomi suke halartar wannan taro?
Duk wanda ya karatun tsangaya ya haddace Alƙur'ani ko bai haddace ba, to su ne muke gayyata. Shi sa gayyata ba mutum ɗaya ba ne ya yi ta. Mu makaranta a dunkule mu ne muka gayyaci 'yan uwanmu masu alaƙa da tsangaya da kuma masoyanmu, to kuma alhamdulillah kowa ya ansa gwargwadon iya ƙarfin shi.
Baya ga nuna salo na yadda kowa ya karatunsa, waɗanne al'amura kuma aka gudanar? Musamman an ga hotuna kamar na an fitar da allo mafi girma da sauransu ko kyaututtuka a wannan taro, ya abin yake?
Yawwa, to dama na yana cikin abin da an yi ƙarin fa'ida ne. Ga alluna nan manya an rubuto Alƙur'ani a cikinsu, ga wasu sun zo da alluna sun rubuto sauka biyu a jiki. Ga wani ya rubuto ido 30 da a cikin kwana 14 da aka haɗa abin. Ga wasu sun zo sun yi sauka ta baki a cikin awa 24 zuwa 25, sun yi sauka uku, sauka huɗu, sauka biyu. To wannan mu alhamdulillah wannan abin ya burge mu, ya ba mu kaye sosai akan abin da kuma dama da akwai manufar mu harsa kanmu, mu ƙara wa kanmu kaimi akan abin da muke akan shi na Alƙur'ani. To kuma gaskiya mun samu ƙarin wannan kaimi din akan abu wannan daga wannan taron da muka yi, lallai da gaske ƙwarai kuwa.
Wasu na ganin cewa kamar wai an yi wasa da Alƙur'ani a wurin, me za ka ce a kai?
Eh, shi wanda ya kalla zai iya fahimtar an yi wasa da Alƙur'ani. Kamar an sami wani gona ko daga cikin gonaye da aka samu, na ga an ɗauki hoton wani ya yi yana karanta Ƙur'ani kamar yana wasa a ciki ko dan karanta kamar ya an ga yan dariya haka sai ya ci gaba. Na ga wannan ina taɓa ɗorawa. To amma na birnin akwai wani abu da ya kamata yan uwa su gane, tunda mu alhamdulillahi mun san, mun fahimci larabci, mun san kuma naƙali. Ya kamata in za a da naƙali, in an ka tara mutum 20,000, sai ka ɗauko mutum guda biyu ko uku ko 10 sun yi wani abu wanda shi abun a gurinka ba mai kyau ba ne ba. To akar makallan za a hukunci da wannan mutum guda biyu zuwa 10 da mutum 20,000 da suka yi mai kyau? Za a yi hukunci a ce gaba ɗaya taron banza aka yi, taron aikin banza aka yi, an yi haka kuwa? Idan ɓangaren karatu ne yadda aka karanta Ƙur'ani, lalle da mu da irin mu duka na tsangaya ba ma so a bata Ƙur'ani. To sai aka samu ɗaya daga cikin mu ya zo ya yi wannan abun wanda mu ma ba haka muka so muke fi so a yi ba. To sai mu kore shi, mu ce wannan ba ma son shi, ya zama kafiri, mu tsine mishi saboda ya yi wannan, kaga ba haka ake ba. Eh, amma tunda muna tare da shi a hankali a hankali, idan ba daidai ba ne abun, zai ga yanda na gaba da shi suke yi, shi ma taran ba za ka ga yayi shi ba. Amma ni na ganin kamar babu adalci ka ɗauki mutum ɗaya ko biyu Ka hukunta mutum 15,000, 20 da mutum ƙwaya ɗaya, ni ina ganin kamar ba a yi adalci ba.
Shin ita wannan kalma ta bunanci ko bunaye, me ake nufi da ita ko ina ta samu?
Mun yi magana da wani babarbare yake cewa daga barbarci ne asalinta. Sun ce idan aka ce buna shine kamar kwana ana yin abu. Kenan idan aka ce mu a tsangayance muna amfani da ce bunanci, cewa wanda ya kwana yana karatu bai daina ba har ya zo ya wuri, to wannan sai a ce wannan buna ne. Shi kuma bunanci kamar yin wannan abin da ya yi shi ne bunanci ɗin. Kenan dukkan wanda ya dace Alƙur'ani, in dai karatun mai kyau yayi, to ya yi bunanci. Ya sani ko bai sani ba, an gane?
Kamar tsawon kwanaki nawa ne ake gabatar da shi wannan taro?
Eh, ai dama mun shi ai dan kada a kosa, awa 24 muka ƙara mishi, awa 24, kuma duk shekara muka ƙara za a yi sau ɗaya. Wannan karo na uku ne aka yi.
Ban sani ba ko akwai wani sako da kake da shi ga al'umma?
Ni sakona shine duk wani wanda ya kalli wani abu a cikin wannan taron ƙwaya ɗaya ko biyu wanda wani sai ya fahimci wannan abun bai dace a yi shi ba, ko kuma ya gano shi abun kamar haramun ne, ko kuma a shi na ganin abun an yi wasa da Alkur'ani. Idan yana wanda yake ce an yi wasa da Qur'ani, so yake kaddara mana mun zama kafirai, tunda annabi ya wani ya kawo wata aya, la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum, kenan yana kaddara mun zama kafirai. Sai ya zo ya same mu, ni Alin Dawanau, ko ya sami gwani Ibrahim Mai Dahara, ko ya sami gwani Isa Kashahara, ko ya samu gwani Alasan Duniyar Kwami a cikin matasa, ko ya samu gwani Aminu Darakta, ko ya samu gwani Aminu Dan Malam, ko ya samu Barde gwani Saminu, to sai ya mishi bayani yadda zai iya ganewa in yana buƙatar ya gane. To wannan shine abin da yake.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.
A irin wannan zamani da kowa ke rige-rigen ba da rahoto, lallai hankali da duniyar 'yan kama kama cewa an ce ba tantance abun a ce bare wata hujja. Tattace ka tankaɗe ka rage shirbicin da zai saka ma ƙornafin jita-jita duniyar labari. Ɗau Arewa Update don ka huta da shakkar gaskiyar labarin da babu sofa ne a cikin shi. Arewa Update. Warki a duniya arewacin labari.